Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Saliyo ta yi kiran neman agajin gaggawa bayan mummunar ambaliyar ruwa da malalar taɓo sun halaka mutane kusan 400. Wasu yarimomi uku na Saudiya da suka soki lamirin gwamnatin ƙasar sun yi ɓatan dabo a cikin shekaru 2 da suka wuce. BBC ta yi bincike don gano abin da ya faru da su. Adadin mutanen da suka halaka a sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da malalar taɓo a Saliyo yanzu ya kai kusan 400. Shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma ya ce bala'in ya shafe ɗaukacin al'ummomin yankin Regent na wajen Freetown, babban birnin ƙasar. Ya kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su taimaka cikin gaggawa. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Har yanzu ma'aikatan agaji na ta kai kawo kwana ɗaya bayan aukuwar lamarin. An jibge gawawwaki masu yawa a ɗakin ajiyar gawa na babban asibitin Connaught. An ajiye su a ƙasa saboda wurin ya cika. Yau da sahi an kai gawawwaki kusan 100. Kawo yanzu adadinsu ya kusa 400, wasunsu ba gaɓoɓi. Masu aikin ceto ma na fuskantar ƙalubale. A nan ana jin akwai mutane da ransu a ƙarƙashin ginin. To amma ko da akwai su, da wuya a gano su da rai. Gwamnatin Saliyan da ƙungiyoyin agaji sun buɗe wata cibiya don yin rajistar waɗanda bala'in ya shafa, sai dai kayayyakin agaji ba sa isa da wuri. A ko'ina za ka ji mutane suna ba da labarin yadda lamarin ya shafe su.
Da farko, na ga gawar 'yar uwata, na kira mutane don su taimaka min. Mun ajiye ta a ƙasa. Daga nan kuma sai na ji maƙwabta na ta kuka. Na rasa dukkan iyalina.
Duk da cewa ƙasar ta yi fama da mummunan yaƙin basasa da kuma annobar cutar Ebola, bala'in jiyan na kwararowar taɓo da ambaliyar ruwa ya girgiza Saliyan fiye da kima.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun ce ba su san inda matar shugaban Zimbabwe Grace Mugabe take ba, wadda aka shirya za ta bayyana yau a kotu bisa zargin cin zarafin wata mata. Rahotanni sun ce har ta koma Zimbabwe. Matar mai tallata tufafin ƙawa ta yi zargin cewa Mrs. Mugabe ta dake ta aka a lokacin wata hayaniya a wani otal da ke Johannesburg a ranar Lahadi. Kotun ICC ta bayar da sammacin kama wani kumandan dakarun sa kai a Libya. Ana zargin Mahmud El Warfali da kisan mutane 33 a ciki da kewayen birnin Benghazi. Kotun ta kafa hujjojinta ne akan wasu fayafayen bidiyo da aka watsa a shafukan sada zumunta. A ɗaya daga cikinsu ana iya ganin Werfalin ya harbe wasu mutane uku da suka durƙusa a gaban shi. Masana kimiyya a Birtaniya sun yi kiran wato sun yi amfani da tsirai wajen samar da wani sabon maganin rigakafi daga cutar shan inna ko polio. Suna fatan sabuwar fasahar za ta taimaka wajen kawar da cutar daga doron ƙasa. An yi gwajin sabon maganin akan dabbobi kuma ya ba su kariya daga cutar ta shan inna. Saudiya, wadda babbar ƙawa ce ga Amurka da Birtaniya, tana bin tsarin malukiya ne tun kafuwar daular. A yawancin lokuta kuma ana gallazawa 'yan adawa, ko da kuwa sun fito ne daga zuri'ar Sarki Al Saud. To sashen Larabci na BBC ya yi bincike kan zargin cewa Saudiyar ta aiwatar da wani shiri ba bisa ka'ida ba, inda ta sace wasu yarimomi da ke sukar lamirin gwamnatin ƙasar ta kuma ta su gida. Ga dai Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Reda Almawi.
Waɗannan yarimomi na Saudiya su uku fitattun masu sukar gidan sarautar Saudiya ne, dukkaninsu sun ɓata. Yarima Turki bin Bandar Al Saud a da jami'i ne na rundunar 'yan sandan Saudiya, abin da ya ba shi damar samun muhimman bayanai. A cikin watan Yunin 2012 ya soma saka hotunan bidiyo a shafin YouTube a inda ya buƙaci sauyi a Saudiya. Haka kuma ya yi ƙirarin yana riƙe da muhimman takardun ɓatanci, sannan ya yi barazanar tona cin hancin da manyan jami'ai ke aikatawa.
Maimakon zama minista mai hana aikata laifuka, ka kasance babban mai aikata laifin.
Daga bisani an kama Yarima Turki a Morocco, sannan aka tasa ƙiyarsa zuwa Saudiya bisa buƙatar hukumomin Saudiyyar. Wani yariman kuma, Saud bin Saif Al-Nasir, Kusan ƙaramin alhaki ne a gidan sarautar wanda ba a san shi da harkar siyasa ba. To amma a shekara ta 2015 ya soma fitar da sakonnin Twitter yana sukar gidan sarautar Saudiyyar.
To those who
Ga waɗanda ke cewar ina sukar mutane daga zuri'ata, ina ce muku wajibi ne a bayyana gaskiya.
A cikin watan Satumba na 2015, wani yariman Saudiya da bai bayyana sunansa ba ya rubuta wasiƙa biyu yana kiran da a yi juyin mulki don hamɓarar da Sarki Salman. An watsa su ta intanet, kuma miliyoyin mutane sun karanta. Wannan wani nunin adawa ne mai ban mamaki. Yarima Sa'ud shi kaɗai ne ɗan gidan sarautar da ya yi na'am da wasiƙun. Wannan tamkar cin amanar ƙasa ce, kuma ga alama ya sadaukar da rayuwarsa. 'Yan kwanaki daga bisani ba a ƙara jin ɗuriyar Twittersa ba. Yarima Sultan bin Turki na ɗaya daga cikin jikokin Sarki Abdulaziz Al Saud wanda ya ƙirƙiri ƙasar ta Saudiya. Sau biyu ana sace shi, da farko daga Geneva a shekara ta 2003, wanda bayansa aka yi masa ɗaurin talala a Saudiya. Shekaru daga bisani an bar shi ya bar Saudiya domin neman magani a Amurka. Ya tuntuɓi wani lauya wanda ya gabatar da koken aikata laifi a madadinsa ga hukumomin Switzerland.
It belies any credibility that this was anything other than the abduction described.
Duk wata magana da za a faɗa ba gaskiya ba ce, illa cewa sace shi kawai aka yi, kamar yadda Yarima Sultan ya bayyana. Na gana da wasu shaidu, na karɓi shaidun likita haɗe da wani bayanin likita daga asibitin Sarki Faisal inda aka kwantar da shi. Washe gari a ranar 13 ga watan Yunin shekara ta 2003, waɗanda suka bayyana cewar an shaƙa masa maganin bacci a Geneva, sannan aka saka shi a wani jirgin ɗaukar marasa lafiya da dama yake jira a filin jirgin sama.
Yarima Sultan bai taɓa samun damar bin ƙararsa ba. An sake sace shi a shekara ta 2016. A watan Janairun wannan shekarar, ya hau wani jirgin da ba na haya ba ne da ofishin jakadancin Saudiya a Paris ya bashi.
Two of his
Biyu daga cikin ma'aikatansa sun shaida mana abin da ya faru a jirgin. Jirgin bai je Alkahira ba. Matukin ya karkatar da shi zuwa Riyadh, a inda wasu sojoji ɗauke da makamai suke jira. Sun janyo shi daga cikin jirgin. Yanayi ne mai ban al'ajabi. Wani yariman Saudiya da tawagarsa ta 'yan ƙasashen Turai da Amurka an sace su aka kuma kai su Saudiya. An bar 'yan ƙasashen wajen sun bar ƙasar kwana 3 daga bisani, tun lokacin ba a ƙara jin ɗuriyar Sultan ba. Khalid bin Farhan Al Saud shi ma wani yariman ne da ya bijire wanda a halin yanzu yake zama a Jamus. Ya ce ana yanke shawara akan makomar yariman da suka bijire daga ƙololuwar gwamnatin Saudiya.
المعارضة الخارجية لأنه ممكن هذه أشياء.
Tare da adawa a waje, saboda waɗannan batutuwa ne da suka shafi duniya. Kuskure zai iya shafar dangantaka tsakanin ƙasashe. Sarki ne yake da ikon yanke hukunci.
Mun yi ƙoƙarin tuntuɓar yarimomin uku ba tare da samun nasara ba. Ba a san inda suke ba. A lokacin da muka nemi gwamnatin Saudiya ta mayar da martani game da zarge-zargen, ta ƙi ta ce uffan.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka Liverpool na fafatawa da Hoffenheim a karawar fari a zagayen tankaɗe da rairaya na gasar zakarin Turai. A halin yanzu dai Liverpool ta ci ɗaya, Hoffenheim kuma na nema. Kulob ɗin da ya yi nasara bayan karawar farko da ta biyu zai samu shiga gasar ta zakarin Turai. Rabon Liverpool da ta kai irin wannan matsayi tun shekara ta 2014. Kulob ɗin Galatasaray na Turkiya ya sayi ɗan wasan gefe na West Ham da kuma Algeria Sofiane Feghouli na tsawon shekara 5. Feghouli ya koma West Ham ne a bara daga Valencia kuma ya sa hannu ne a kwantiragin shekaru 3. Haifafen Faransa ne kuma ya taka leda a Grenoble kafin ya koma Valencian. Wani rahoto ya nuna cewa fitaccen ɗan wasan nan na golf Tiger Woods ya sha ƙwayoyi kala-kala har biyar a lokacin da aka kama shi bisa zargin yin tuƙi cikin maye a watan Mayun da ya gabata. Gwajin fitsarinsa ya gano wani haɗin ƙwayoyin rage raɗaɗi da damuwa da na sa bacci da kuma wani sinadari da ke ƙunshe a cikin tabar wiwi. Shi dai Wood ɗin ya ƙi amsa laifin da ake tuhumar shi da shi a lokacin da ya gurfana a kotu. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafukanmu na intanet wato bbchausa.com, amma yanzu ne Alhaji Jawar Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.